Filin Tokaji, shiri na musamman wanda yake binciko abubuwan da suka afku a gaggauce Nijar, Mali, Burkina tare da ɗan gwagwarmayan nan Mohammed Ataka daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hau turba madaidaiciya tare da nuna cikakken goyon bayansa ga gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa duk daidan a gudu tare a tsira tare. Tokaji shiri ne dai da yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To masu sauraro, a yau muna 16 ga watan 10 shekarar 2024 miladiya. Kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na yau, Muhammad Ataka ya fara buɗe shirin nasa da jawo hankalin al'umma masu sauraron filin Tokaji a yau. Sannan kuma ya gangara ya fara da sharhi na musamman bisa hulɗar diflomasiya da jamhuriyar Nijar kenan tana kullawa da wasu sababbin ƙasashe wanda a baya ba sa hulɗa da su sakamakon mamayewar da ƙasar Faransa ta yi ma jamhuriyar Nijar saboda ita ta raine ta. Ko me Muhammad Ataka yake so ya faɗi bisa wannan al'amari? Sai ku biyo mu a filin Tokaji. A shafi na gaba kuma Muhammad Ataka yana son ya bayyana ma al'ummar jamhuriyar Nijar wani gagarumin arziki, wani babban arziki da Allah ya bawa jamhuriyar Nijar wanda mutane suka mance da shi, alhali wasu ƙasashen da dama suna nan suna fafutukar samu amma sun rasa. To wai wannan wani irin babban arziki ne haka wanda Allah ya bawa jamhuriyar Nijar? Na san tambayar da kowa zai yi, har ni kaina Malam Kabiru. To amma wannan amsar sai mu runguntsuma mu biyo Muhammad Ataka a filin Tokaji. A shafi na gaba akwai batun gina gidaje a birnin Yamai ga 'yan sanda kusan guda 300 wanda za a raba wa jami'an da suka jikkata a filin daga. Muhammad Ataka yana nan zai sharhi akan wannan muhimmin al'amarin da gwamnatin Tchiani kenan tana yi. Tokaji. Abu na ƙarshe kuma Muhammad Ataka yana nan zai rufe shirin Tokaji da batun ci gaba da Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani kenan yana yi na baiwa 'yan Nijar galaba wanda ake cewa Sarauniya Mungu bisa jan ƙoƙarin da suka yi tun bara na gwagwarmaya domin tabbatar da 'yanci da kuma ƙarfafa gwamnatin CNSP a jamhuriyar Nijar. Tokaji. Wayannan su ne al'amuran da Muhammad Ataka ke kunshe da su a cikin shirin namu. Jama'a sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali domin jin cikakken shirin Tokaji. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah kuma ya tsare mu da tsarewarsa, ya kuma kare mu da karewarsa daga sharrin masu sharri da kuma makircin masu makirci. Tokaji. Sai dai kafin nan masu sauraro muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tashar tamu mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, Tokaji.
Shukuran. Na gode ƙwarai Kabiru. E to kafin in shiga cikin ababen da ka faɗi Malam Kabiru, ina so ne in ɗan shawo hankalin dukkan masu sauraron filin Tokaji a yau. Saboda kasi latti ranar Subdu a cikin filin mu lura mu gane, ina fatar kowa zai yi ƙoƙari ya tarbe mu ranar Subdu a cikin filin mu lura mu gane, saboda abin da nake kwashe da shi yana da dama, labarin suna da yawa, ko ba gaskiya ba. A taƙaice, shugaba waton shugaban kasa General Abdurrahman Tchiani waton ajiya ya je ya buɗe wani sabon wuri, waton inda adda na'ura ta gidan likita wadda take binciko waton cutar nan da ake ce ma kansar. Za ku shi haka. Prime Minister na Jamhuriyar Nijar shi ma ya sadu da waton ministoci da kuma mambobin CNSP domin ba su raskwana irin sakamakon abin da aka yi a shekara ɗaya fiye da ɗaya a jamhuriyar Nijar. Bayan haka kuma kun ji wani sabon labari na cewa an rage kuɗin siminti na gini. Tchiani yana nan yana ci gaba da ba al'umma mamaki bayan an rage kuɗin mai, kuɗin likita, yanzu kuma siminti jama'a. Wannan duka idan Allah ya sa ranar Subdu da kuma wasu hanyoyi a birnin Yamai.
Da aka ma waton zanen suna, aka sake musu suna, aka fidda sunan Faransa, aka sa sunayen namu na gida. Abinda muka yi fata tun ba yau ba. Cani ya ji waton kiran da muka yi. Amma wannan duka da sauran ababen da ke tahe, ku tarbe mu ranar Subdu a cikin filinmu na Mu Lura Mu Gane. To kashi. Jama'a, Laraba muke. In tuna ma jama'a, 16 ga watan Oktoba, shekara ta 2024. Lalle a yanzu da nake magana, yawanci dukan sukan biye da ni bisa kan Hausar Mu TV. Amma kuma wanda ba sa bin mu ta Hausar Mu TV, akwai hanya ta bisa rediyo FM, Sahara FM. Bayan haka kuma akwai Al'umma TV. Abin da nake so in faɗi bisa kan wai hulɗa da muka kulla da sabon wato ƙasashe, ba wani abin mamaki ba ne, ba kuma sabo ba ne gare ku, amma ya cancanta a dinga maimaita ma al'umma kowane lokaci abu. To kashi. Tun ranar 26 ga watan Julai na bara, Jamhuriyar Nijar ta kulla hulɗa waton da ƙasashe masu bata daraja, ƙasashe masu kashe kunne su saurare ta, su ji abin da take buƙata da wadda ba ta buƙata. Ƙasashe wanda ba sa mata shigun shigula bisa rayuwarta ta yau da gobe ta kullum. Amma kafin in je nan, sai in koma baya kaɗan in muku tuni, jama'a. To kashi. Wai a shekara fiye da 60 da suka wuce, wace ƙasa ce a Turai take mallakan mu, take mulkin mu, wadda muka kwato 'yanci na bisa kan takarda? Ita ce ƙasar Faransa. To don Allah don Annabi, a shekaru fiye da 60 da wannan ƙasar take kontrolin mu, da wannan ƙasar take tare da mu, tana mana dariyar haƙori, tana cutar mu. Menene aka ƙulla, jama'a? Sai ku gaya mini a yau. Shekaru fiye da 60, ku gaya mana abu ɗaya da ƙasar Faransa ta ƙulla, ta girka a Nijar ko ta gina a Nijar. Kwalta ɗaya Faransa ba ta taɓa gina mana ba a Yamai ko a wata jiha. Soron bene ko ɗaya babu a Nijar wanda aka ce gashi Faransa ce ta gina shi. A ce dai Faransa ce ta sa kuɗi ta gina shi. Babu. Karewa da karau. Gidan da suke ambasad ma, in ka je ka gan shi, kamar shara yake, baya kama da dukkan gidajen ambasadi na ƙasashen waje da suke a Nijar. To kashi. Sai wani wuri da ake ce ma Centre Culturel Français da ke Yamai. Shi ma in kun je kun gani, ba wani abu ba ne ba. Karewa da karau. To kashi. Babban ƙungiyar waton kamfanin da ke kula da tono arzikinmu na uranium shekara fiye da nawa? Orano ko? Kafin nan yana da wani suna, ina mance suna, sai ku gafarce ni. Billahi lazi baya da soron bene ko ɗaya, haya yake a lokacin na a Yamai ma. Wato suna baƙin cikin su gina abu ɗaya a ce wanga su suka yi shi. A'a. Sai a zo a aiko mana ɗan kuɗi kaɗan, an yi haka kaza, an yi haka kaza, an ba da taimako kaza, a yi dariya, a sa hannu bisa takarda, shikenan. Arziki ya tafi. Wai komawa ne baya na yi don in tuna muku abin da wannan suka mana. Abin da ya sa a yau muke murna da waɗanda muke hulɗa da su shekara ɗaya. Shekara ɗaya sun nuna mana. Shekara ɗaya mun ga ababe ga su nan. Idan kana business, kana al'amarin ci gaba na rayuwa, ka nemi wanda za ka yi amfani da shi, ya yi amfani da kai, amma ba wanda ba zai yi amfani da kai, kai ba za ka yi amfani da shi ba. Ai wannan ta ƙare. Ta ƙare ai. Ta ƙare. To kashi. A yau, mu gode ma Allah.
Hannuwa mun kubci, mun kubci. Babu wata igiya a wuyanmu wadda za ta ce tilas sai kun yi haka kaza, kun yi haka kaza, babu. Cani ya zo ya cire wannan igiya, an cire ta, babu. A yau muna hulɗa da ƙasar da muka ga dama mu yi hulɗa da ita. Ƙasar da ta ba mu daraja, ta amince da darajar mu, ta ba mu darajar mu, ta saurare mu, ta zo mu yi aiki da ita, ta samu nata, mu samu namu. A yau, a tsawon shekarar nan ɗaya da 'yan watanni da suka wuce, waɗanda muke hulɗa da su sun nuna mana, kada ma a ɗauko zancen China. China ai da ma ta nuna, China tun kun zamanin mulkoki da suka wuce, ai Shinuwa su kun sani ba wani abu ne ba. In dai ka bani na nun zo mi, in dai ka ba mun haka ne, su suna nan. Ba sa da matsala, ba sa kuma da shigun shugula. Duk mulkin da ya zo sai su yi ƙoƙari su yi aiki da shi. Haka Shinuwa China take. China ba ta da wani jayayya. Duk mulkin da ya zo ita a'a. Su fa 'yan kasuwa ne fa. Su fa wallahi 'yan kasuwa ne. Duk wanda ya zo za a yi da za a yi, amma kuma sai ka yi, sai kana da ilimi, in baka yi hankali ba za su kware ka, haka suke. Amma kuma wallahi suna da wani abu, ba sa shigun shugula, kuma wallahi suna saurare. In ka ja kunnen su ka ce musu haka muke yi, haka muke, suna biye da abin da kake so a yi, a yi. Su dai su samu suma riba su, su samu rabon su. Haka China take. Ƙasar Rasha wadda da ko zancenta ba a so a ɗauko. Ko zancenta ba a so a ɗauko. Ni yanzu ina tuna muku da wani abu guda da yake watakila mutane sun manta. A lokacin da Cani ya ce ma Amurkawa ku tattara ku matsa ku tahi. Kuna tunarar da na ce muku Cani ya ɗauki talfo ya yi kiran shugaban ƙasar Rasha? Me aka yi a makon nan ɗaya biyu da suka wuce? Kun ga wata irin babban na'ura da aka aiko wadda a nan Afirka ba kowa ke da ita ba? Wadda duk wani mummunin jirgi idan ya taso daga kowace irin ƙasa ce za a dage shi? Mai ganin ko ina duk wani munafiki. Rasha ta aiko, ana na an girka. Kun san mu jama'a, to kashi kai, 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 to kashi. Mu kun san irin abin da sojojinmu sirri gare su. Mu ba ma fitowa mu faɗi. Ababe da dama na sojoji ba a gwada su a cikin talabijin ta Nijar. Haka mun yarda da haka. Saboda rawar wani da wani ba ɗaya ba ce. Yanda wasu suke amfani mu ba haka muke ba, mu ma da yanda muke namu daban. Amma wannan na'ura an girka ta. Kuma 'yan Nijar an horar da su da 'yan Rasha sun an horar da su. Wallahi ba jirgin da zai shigo mana Nijar. In dai na munafiki ne, mun san muna kallon shi. Muna Rasha. Bayan haka nan muna ci gaba da sayan kaya. Mun kulle hulɗa. Bayan wannan akwai ƙasar Iran, akwai ƙasar Turki. Wai gaya muku ne nake, to kashi. Kusan da shekara ɗaya da 'yan watanni da suka wuce, ababen da wannan ƙasashen suke mana wai shekara 60 da wani abu, ƙasar da ta yi renon mu ba ta mana ko komi ba. Billahi lazi, duk abin da ta mana toka, ta ba mu ababe masu kamar birgin toka. Kun san birgin toka? Allahu akbar, Allah ji kan margayu. Alhaji Haliru Bakwai ke cewa haka nan. Birgin toka, birgin banza, ababe da dama aka yi na banza iska, wanda ƙasa ba ta ci amfanin su ba, al'umma ba ta san ko menene ba. Ƙasar Turki zan muku magana bisa kan ababe da ta mana. Wai wani sirri ne zan baku, ko da yake magana in an yi ta bisa Hausar mu TV babu sirri kuma. A lokacin da aka mana takunkumi aka ce billahi lazi za a kawo mana hari, ba ma da isassun kuɗi. Kuma sojojinmu na son kayan aiki, makamai na sama da ƙasa. Cani bai gardama ba. Nan da nan ya tuntubi shugaban ƙasar Turkiya. Ya ce ga cikin abin da nake matsala, ina son jirage, ina son drone, ina son kayan yaki, ban da kuɗi a yanzu. Nan take shugaban ƙasar Turki Erdogan ya ba da izini a ba Nijar kayan aiki, ta biya daga baya. Wannan, kuce a taka ina san wannan labari. To kashi. Shugaban ƙasar Turkiya Erdogan ya ce ku ba da kaya, ku ba Nijar kaya, daga baya ta biya. Yau haka aka yi, aka aiko mana kaya, muka fara, muka fara, muka fara, muka fara.
Yaƙi duk wanda iya ya zo. To amma shugaba Tchiani magana gare shi, a lokacin da muka sa hannu kuɗinmu na fetur na kalanzir, kuɗinmu na man fetur baki da ake aikawa wanda ba tatse ba, kuna tune an zuba mana miliyon 480 dolar na wannan man fetur. A ciki muka fi da miliyar 30 muka ba Turki. A ciki muka fidda wannan kuɗin namu na man fetur, wai kusan da kuɗinmu ne muke sayan makamai. Muka fidda miliyar 30 muka ba Turki mu biya, saboda ba ma son kyauta. A'a, mun gode da ramcen da aka ba, mun gode da ba mu da aka yi, amma za mu sayan komai da kuɗinmu. A lokacin ba ma da, amma yanzu mun samu, bar mu ba da jari. Muka ba da miliyar 30. To ƙasar da za ta ci zan baka makami ka biya ni daga bayan ƙasa, kaka za ka yi watsi da wannan ƙasar? Kaka za ka yi da watsi da wannan mutanen masu imani, masu tsinkaye? Ko kun yi tsammanin Faransa ta ba mu kartushi ɗaya kyauta ko ramce ko bashi? Nawa kai? Shi ne nake so jama'a to kashi. Abinda wannan sojojin suke nan suna yi da muka zabi wannan ƙasashen guda huɗu sun ishe mu, sun ishe mu. In wata ƙasa na so ta zo, ki zo mu yi da ke, ba damuwa. Mun amshe komi da komi. Yau akwai yau duk arzikin ƙasarmu da muke tonowa a ƙasarmu hannunmu yake. Za mu ba wanda zai zo ya yi, mu ci riba, ya ci riba, ya ci amfanin shi, mu ci namu. To kashi, wai don kusan abin da wannan sojojin suka yi na cewa a yanzu mun zabi sabbin ƙasashe wanda da su za mu dinga hulɗa ta fannin wato tattalin arziki da rayuwarmu ta yau da gobe. Wannan ƙasashen sun nuna mana fa, wallahi Allah sun matallahi sun nuna mana tun da muka fara da su ba wadda ta cuce mu, ba su cuce mu ba, muna yi da su. Kun gani ƙasar China, duk abin da muka tambaye su sai su yi, su dai iyakatar su samu riba su, kamar yadda na gaya muku. To fa bayan da muka sa hannu bisa kan duk yarjejeniya ta korar Turawa a shekaran jiya, shugaban sashin talabijin na Jamhuriyar Nijar Alhaji Usman Ibrahim ya yi wani sharri bisa kan wato hannun da muka sa bisa kan yarjejeniya tsakaninmu da Turawa su tattara kwamatsansu su tafi. Na ƙarshe su ne na ƙasar daga da nake magana, Amurka. To amma a dinga hankali, duk da sun ce sun tattara sun tahi mutanen nan, mu dinga hankali, mu buɗe idanunmu da kunnuwanmu da iliminmu. Ba a bar mu ba, kuma wallahi ba barin mu za a yi ba, saboda suna nan suna zuwa da zawwa tsakanin ko ina, ana kullum ana birnin Yamai. To kashi, kuna sauraron filin To Kashi a bisa Hausar mu TV, Sahara FM da Al'umma TV. Kulliyomin idan aka ɗauko zancen arziki sai ka ji ana cewa muna da uranium, muna da man fetur, muna da zinariya, muna da bakin ƙarfe, muna da kaza, muna da kaza. To jama'a, to fa akwai wani arziki wanda kulliyomin ina ji kukan manta da shi, wanda ya fi ƙarfin man fetur, ya fi ƙarfin zinariya, ya fi ƙarfin bakin ƙarfe, ya fi ƙarfin uranium. Wannan arzikin kuma Allah ya ba mu shi fa.
Saboda ƙasashe da dama na Afirka ba sa da shi. Na san abin da nake faɗi. Ƙasashe da dama na Afirka ba su da shi, amma Nijar akwai shi. Kuna so ku san ko mene ne? To kashi. To kashi. Wannan arzikin ƙasashen Afirka da dama suna koko har yanzu, suna fatar su same shi. Wasu suna nan suna tangarda, suna da kaɗan ba su samu ba. Amma mu 100%, 100% ko haka ake cewa, muna cikin shi, muna kuma rayuwa da shi, muna amfani da shi. Wannan arzikin jama'a, safe da maraice, ba safiyar Allah da wannan arzikin ba ma da shi a Nijar. Amma 'yan Nijar ba san ko menene ba. To kaji, Muhammad Ataka, ya kamata ka fidda mutane cikin duhu, ka fito free palo ka faɗi wannan arzikin wani iri ne wanda kowace safe in mun tashi muna ganin shi, muna cin amfanin shi. Kun san ko menene? Haɗin kan 'yan Nijar, unité nationale, rashin bambancin ƙabila babu a Nijar a yau. Ƙasa ce wadda babu ƙabilar da bata armi wata ba, babu ƙabilar da bata aihu wata ba, babu ƙabilar da ba, duk ƙabilar da ka buga za ka tar da wata ƙabila uku, huɗu, biyar a ciki gidan. Jama'a, wannan arzikin to kashi ba kowace ƙasa a Afirka take da ita ba. Ku dinga duba cikin waton kafofin mai ake cewa réseaux sociaux. Ƙasashe da dama suna fatar samun haka. A wasu ƙasashen a yau wata kabila ba ta da izinin ta armi wata kabila. Wata kabila ba ta da izinin ta je garin wata kabila. Wannan wai a cikin Afirka ai da kwai shi. Nijar ina? Ina? Mu fa tsintsiya ɗaya ce, tsintsiya ce madarminki ɗaya. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk wanda ya ce a yau zai kawo kabilanci a Nijar, kafin Cani ya liƙe shi, 'yan Nijar za su walakantar da shi akan titi. Kafin Cani ya ce ku kama shi ku rihe shi, wallahi Nijeriyan za su ɗauka shi su rihe shi. Ba mu da bambanci a Nijar, babu. Waɗanda suka so su kawo sun yi kunya. Turawa su suka so a lokacin su kawo wannan, sun ga ba dama, ba dama, ba ta inda za ka shiga. Babu. Zan ba ku ɗan misali kaɗan wanda Abdurrahman Tchiani a yau ya bi wannan hanyar ina ji. Saboda yake yi wani wasu ababe da tsohon shugaban ƙasa Seyni Kountché ya yi a da, yake ya yi a da. Yanzu ku diba misali. A lokacin Seyni Kountché, zan ba ku misali. Kountché da ya tashi ya naɗa gwamnonin jihohi, ya ɗauki Bazabarman Doso ya kai Damagaram. Ya ɗauki Bazabarman Doso ya kai Agadas. Agadas har biyu aka kai. Wai a gonda in fito muku furi falo wata Hausa gonda ma ka kai kunya faɗinta. Kuna shi ko? Sai ya ɗauki wata kabila mai abin ga ya kai, haka aka yi. Préfet, préfet ba a kai su ba. Kowane préfet an kai shi jihar da ba tashi ba, jihar da ba asalin shi ba. Yanzu ma haka ne, ai har yanzu ma haka ne Cani yayi. Billahi lazi a lokacin. Zan ba ku misali. Marigayi bawan Allah, Allah ji kansa, Allah rahamce shi, Mumuni Djermakoye Adamu, a lokacin da ke Damagaram, Damagarawa kamar shi suke. Kamar da suka masa ba su ma kowa ba. Haka Agadas a lokacin. Ni na yi sani na can na fito. Lokacin da sun marigayi Banyi Baido sukin Bakolo suke préfet Agadas, Agadas kamar su ake. Har aka kawo wani wannan kanan Musa Mummuni Djermakoye, aka kawo shi préfet jihar Agadas. Kamnar shi ake, ana kamna. Saboda ɗan Nijar bai so ya ga ɗaya ga ɗan kabilar shi gaban shi wani lokaci baya babu. Haka Kountché yi ko ina ya kai, ɗan ɗauki Brigi Rafini ya kai a garin Dosso cikin Zabarmawa. Misaloli ne akwai su da dama da Kountché yi a tabbatar ma ɗan Nijar duk inda kake ɗan Nijar ne. Haɗin kai aka yi, Shi ne wai yanzu na ga Cani yana nan yayi. To kashi. To amma a lokacin da bawan Allah, Allah ji kansa, Allah rahamce sa, General Ali Saibu ya ɗauki mulki, aka tashi ba abin da ba a yi ba, aka fiddo 'yan makaranta, aka yi kashe-kashe, aka yi zaman taro, aka sa Ali Saibu ya ce za a yi demokrasiya a Niger. Aka yi zaman taron Conférence Nationale a shekara ta 1900. Daga cikin wannan conference ce, to kaji, aka aza wai Premier Minister na transition, Shehu Amadu yake ko? Daga wannan lokacin ne cikin conference kin nan ba irin walakancin da ba a ma sojoji ba. Soji colonel nawa suka fito ana walakanta su, aka walakanta su. Aka sa waton gwamnatin wucin gadi, wanda a nashi gefe ya tashi a lokacin ya nuna ya sa aka yi gwamnonin jihohi, ya sa hannu bisa kan kudiri na gwamnonin jihohi. To kaji, préfet de région, lokacin nan préfet de département ake cewa ko a da a lokacin. To kashi, a lokacin aka ce to tunda za a sa gwamnonin jihohi, yanzu kowace jiha bari mu aika mata ɗan asalinta. Misali ne zan baku na jihar da na sani, Agadas. Aka tashi a 1990 aka sa préfet du département d'Agadez, aka ɗauki ba abzine na Agadas aka sa préfet Agadas. Ba a yi shekara ɗaya ba aka yi abin da ake ce ma waton rébellion, tawaye, wadda wannan Rhissa Boula kin wanda aka amshe ma nationalité ya ɗauki bindiga. Tarihi ne nake baku. Shekara ta 1999 da bayan Conférence Nationale, mulkin Shehu Ahmadu ya sa préfet, préfet, préfet na kowace jiha. Agadas baka kawo ba abzine ka ce ya zama préfet, ka ɓata. Ya kawo ba abzinen gida ya sa préfet. Bayan shekara ɗaya, Rhissa Boula da mutanensa aka ɗauki bindigogi. A lokacin nan rébellion ta fara a jamhuriyar Nijar. Jama'a, lokacin da aka yi wannan ina gidan rediyon Agadas da aka yi attaque ta Iferouane ta farko, mu aka aika muka tahi, an kashe gendarmomi a poste de contrôle a Iferouane muka tahi. Rhissa Boula da mutanen shi an yi rébellion ta farko. Daga lokacin nan harkar ta lalace. Daga nan aka fara kama duk wani ba abzine cadre. Duk wani ba abzine cadre wanda ya yi makaranta ana ta kama, ana ta kama, ana tarhiya. Dan in gaya muku ne danger da ke cikin irin wannan naɗin mutane. Amma a yau babu. Wannan ya wuce, ya zama kamar tarihi. To kashi. Cani da ya zo ya sa gwamnoni, ya sa ƙananan hukumomi, ya ɗauki kabilu duka, ya yi gwagwarmaya, ya yi marga-marga, ya garwaya, ya juya duka ko'ina. To kashi. Shafina na uku, kowa ya gani a kwanan nan za a gina gidaje kusan 300 na 'yan sanda wadda muke ce ma da harshen Faransanci Garde Nationale, waɗanda su ma suna filin daga tare da sojoji da jandarmomi. Gidajen nan 300 da za a gina, yawanci za a ba duk waɗanda suka je suka ji rauni suke nan, su ne za a fara ba. To amma ni ba nan zan shiga ba. Wai abin da ya sa a yau gwamnati ta tuna da wannan bayin Allah masu makamai wanda a da billahi lazi ba sa da wurin kwanci. Yawanci a cikin jihohi ba sa da gidajen kirki. A Yamai sai ka gansu su ne bukkoki, su ne cikin tsofin gidaje. Ba a musu gidajen kirki ba, a musu wurin rayuwar kirki. Wanda ya ba da ransa Saboda ceton ƙasa da tare darajar tutar ƙasa, bai kamata ba a ce ya rasa wurin kwana shi da iyalinsa a yau. Gwamnatoci nawa muka gani sun zo sun wuce, sun manta da police da gendarma da garde da douane da garde forestier. Ba a musu gidaje sun ya cancanta. Saboda ni ba na ni ɓarota nake to kashi ɓarota nake. Wannan mutanen albashin da ake basu wallahi baya ba su izinin sayan gida a Nijar, a Yamai. To kashi gaskiya ce nake faɗi fi sabilillahi, billahi allazi dan biyan da ake ba su kaɗan ne, ya ishe su su ci abinci da iyalinsu, su kai ɗiyansu makaranta. Amma wallahi kuɗin da ake biyan soja a yau, kuɗin da ake biyan garde national da abin nan da sauransu, wallahi kuɗin ba su ishe su su gina gida ba, tunda ba sa cikin hanyar sata, ba sa cikin hanyar projet ta samun waton wani contrat ko wani abu su gina. A'a, abu guda ce bindiga su ce ke gare su, su je su tsara lafiyar ƙasa. To kashi. To amma Allah ya sa ga gwamnati a yau wanda ya tuna da su, ya ce na san ba ku samun kuɗi, ba ku iya ginin gida, amma zan gina muku gidaje. Amma na farko ku bari a sa waɗanda suka ji rauni. Jama'a, to kashi wani abin in kana faɗin shi billahi lazi kamar kai hawaye, sai a ce duk rayuwar da muke yanzu ne Allah ya kawo mana wannan mutanen, yanzu ne Allah ya kawo wannan mutanen masu tsinkaye wanda a yau suna jin tausan duk wanda ke ɗauke da bindiga yana tsare lafiyar ƙasa. Alhali a da 'yan farar fula sai dai su je su gina. Ka yi yawo cikin birnin Yamai malam, ka yi mamaki billahi lazi. Wani gidan in kaga ginin sai ka ce California aka gina shi, California a nan Amurka. Billahi lazi wataran ina yawo a Yamai na tsaya na ga wani sauran bene, na ce wanga California ake yin irin wannan ginin, amma an yi shi a Yamai. A lokacin da Garde Nationale, Police, Douane da sauransu da forestier ba sa da inda za su kwanta na kirki. Yau ga ya Cani yana nan yana wannan projet ɗaya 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 ɗaya, ana ta gina gidaje. Alhamdulillah, Allah mun gode ma. To kashi shine comment kin da nake so a bisa kan wannan. A ƙarshe ina so in komo baya kaɗan bisa wani shafi na ƙarshe. Cani yana da wani abu, idan kayi yana nuna maka kayi saboda kayi ma ƙasa. So nawa aka yi kudeta a Nijar? To kashi société civile da 'yan gwagwarmaya su fito cikin hanya suna ta pancarte, suna supportan mutane, a soji sun yi kudeta, an yi kaza, an yi kaza, za mu yi mulkin demokaratiya. Su tashi su kama ma gwamnati. Idan gwamnatin ta zamana ta girku, su zo su kama ma gwamnati, 'yan société civile. Idan gwamnati ta girku ta zamana, sai kaga an manta da su. Ta idan suka yi magana za a sa su kaso. Alhali société civile sun fito sun yi magana, sun ce kaza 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 a lokacin nan, sun kawo goyon bayan su, an yi kudeta, mun gode, za a yi demokrasiya, muna bayan demokrasiya. Su fito suka kama ma demokrasiya, demokrasiya ta girku, aka hau da wato yan parti politique. Yanzu kuma su da suka yi koko wannan, idan suka fito suka yi magana sai a ce vous êtes contre le pays, vous êtes contre le parti, sai a liƙe su, ba sa da izinin magana. To wannan mutanen su ne a yau wanda suka gwagwarmaya, suka fito da rana tsaka, cikin dare suke kwana, ba sa kwana, ini suke da kishirwa cikin rana, babu wuta, an sa takunkumi, an cire wuta, babu wuta a Nijar, suna cikin zafi. CNSP bai mance, Cani bai mance da su ba. Ya ce ba abin da na iya muku a yau sai dai in ba ku wannan babban galaba ta girma wadda nake kira Sarauniya Mangu. Akwai su mutane da dama cikin jihohi. A shekarar jiya a birnin Yamai na gan su da yawa, 'yan société civile wanda suke bani tausayi, a da ana liƙe su, da sun fito sun yi magana, non, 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 c'est la société civile, vous êtes contre le pays, vous êtes les ennemis de la nation, sai a liƙe su.
Yau su ne suke nan suna gwagwarmaya domin tabbatar da 'yancin Nijar. Cani kuma ya gane, ya gane, ya gane, ya gane kai. To kashi. Wannan mutanen baka watsi da su. Baka watsi da duk wanda zai fito yi magana dan gwagwarmaya wanda kai kana can cikin climatiseur ɗinka kana kwana. Shi ya fito yana kokowa yana magana, ka manta da shi. To kashi. Cani bai manta ba. Duka an ba su galaba sarauniya Mangu. Saboda idan ka dibe ta wannan galaba ta sarauniya Mangu, za ta tuna ma cewa kokowa ba ta ƙare ba. Ba mu ƙare kokowa ba har yau da sauran zomo ka ba. Yanzu aka fara. Shi ne Cani ya nuna musu. Shi ne ya nuna musu. Kad ku manta na ba ku galaba, kada a yi kwana. Wannan shi ne nake so in rufe shiri na da bisa kansa, saboda muhimmin abu ne. Idan ka yi abu, shugaban ƙasa ya san da ka yi, ba da ba ne ka yi. Mutum nawa muka gani sun kashe kansu a cikin jam'iyyun siyasa? Wannan mulkin ma da ya wuce, ni fa kun san ba rota nake wani lokaci. To kashi. Mutum nawa muka gani sun kashe miliyoyi cikin parti politique na siyasa? Tsammanin za su samu wani, aka yi watsi da su, aka kawo wani ɗan uwa can, shi ke ci, shi ke komi. Kai ka sa miliyan 100, miliyan 150, ba komi ba, baka kai ka ce ka kawo parti, c'est fini, ça fait ton problème. To haka ne, haka ne jam'iyyun siyasa, a tsotse ka kamar lemu, a yi jiba da kai. To wannan sojojin su ba wani abu suke baka ba, ba su baka kuɗi, a'a. A'a, kar ku yi tsammani wannan su miliyoyi za su baka, ba haka nan ba, a'a. Amma za a baka galaba ta darajar ƙasa, ka san ka yi ma ƙasa. To kashi. Allah Ubangiji mai kowa mai komi, na gode ma da ka nuna mini ƙarshen wannan shiri namu na To Kashi. Ina kuma nema gare ka, Allah, kai ke shi, kai ke saurare, kai ne kuma ka iya komi da komi. Ka bani isasshen numfashi domin in sadu da dukkan masu saurare na a ranar Subdu a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Muhammad Ataka ke cewa mu huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.